Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci. A yau insha Allah tashar namu ya kawo muku wata hikaya mai ɗauke da darasi game da zaman duniya. Hikayan Balaraban ƙauye mai karamci. Kashi na ɗaya. Wani matashi karimi mutumin ƙauye ya kasance tare da mahaifiyarsa kaɗai, ba shi da uba. Sai da yawa takan ce masa kada ka yarda ka yi abota da mai niyya biyu. Duk sanda ya ji ta ce masa haka sai ya ce to kuma ya zan yi in san shi? Sai ta ce masa in dai shi ne to zai faɗa maka da bakinsa. A kwana a tashi ranar sai mahaifiyarsa ta rasu. Ya zauna bayan ta rasu shi kaɗai a gida, babu walwala da nishaɗi, babu mai bashi shawara a rayuwarsa. Sai kurum ya yanke shawaran ya sayar da gidansu ya shiga duniya, domin kuwa zamansa a garin yana jefa shi cikin damuwa. Da ƙarshe ya sayar da gidansu, ya sayi raƙumi da makamin faɗa saboda hatsarin daji. Sauran kuɗinsa kuma ya ɗaure su a cikin tsumma, ya nannaɗa su a cikin kayansa, sannan kuma ya ɗora raƙuminsa kayan, ya yi addu'a, shi kuma ya hau. A kwana a tashi yana cikin tafiya har ya fita daga yankinsu ya shiga sahara. Bai yi nisa ba sai ya gamu da wani abun al'ajabi, mutum a kwance cikin jini yana kusa da mutuwa, an karya masa ƙafa, sannan ga zazzafar ƙishin ruwa tana azabtar da shi. Ko da wannan karimin bawan Allah ya ga haka sai ya duro daga kan raƙuminsa ya rungume shi yana karkarwa ya ce malam lafiya? Cikin gaggawa ya ba shi ruwa, ya yaga rawaninsa, ya ɗaure masa ƙafarsa karyayya, ya goge masa jini da kuma ƙasa, sannan ya ɗora shi bisa raƙumi ya hau suka ci gaba da tafiya. Wannan matashi ya dubi wannan bawan Allah cikin tausayi, idonsa cike da hawaye ya ce malam faɗa min abin da ya faru da kai. Sai wannan mutumin ya juyo da fuskansa kaɗan ya ce masa ai yaƙi ne haɗa mu da wata ƙabila, daga ƙarshe suka yi nasara a kan ƙabilarmu, suka kashe wasu sannan suka kame wasu, tsammanin ma ba zan rayu ba suka jefar da ni a hanya suka yi gaba da sauran. Musamman ganin cewa a karye nake, to shine cikin taimakon Allah ba su jima da ɓacewa ba sai na hango ka, ka tunkaro ka same ni. Ya ce wannan shine takaitaccen labari na, kai ma don Allah ka bani labarinka domin ka yi min karamci da babu wanda ya taɓa yi min. Ka taimake ni a lokacin da nake cikin tsananin buƙatar taimako. Da jin haka sai wannan matashi ya sake tausaya masa, sannan ya goge hawaye daga fuskansa karo na uku, ya shiga bashi labarin rayuwarsa da labarin mahaifiyarsa, da kuma cewar shi ma yanzu ba shi da kowa sai raƙuminsa da takobinsa da sauran kuɗinsa na gidansu da ya sayar. Sannan ya ce sai dai wata magana ɗaya da ba zan manta da ita ba ita ce, mahaifiyata tana yawan gargaɗina da cewar kada ka yarda ka yi abota da mai niyya biyu. Ko da jin haka sai wannan karyayyen mutumin ya waiwayo ya ce masa ai ni ne mai niyya biyu. Matashin saurayin nan ya kalli wannan mutum ya yi dariya tamkar yana ɗaukan abin nashi wasa da tsokana. Suka ci gaba da tafiya. Ba tare da sun ɗauki doguwan tafiya ba sai suka isa wajen wata rijiya da aka gina domin matafiya masu wucewa. Ko da ganin wannan rijiya sai karyan ya ce bari na in sauka cikin rijiyar nan in janyo mana ruwa. Nan take matashin nan ya ce a'a, ni ya kamata in ɗebo ruwa domin kai baka da lafiya. Ko da suka isa bakin rijiyar nan sai suka yi amfani da igiya mai tsawo, inda matashin nan ya ɗaura ta a jikin ɗaya daga cikin duwatsun da suka kewaye rijiyar. Sannan ya ɗaura ta a jikinsa ya kuma fara sauka a hankali cikin rijiyar nan, har sai da ya sauka akan dutsen cikin rijiyar wanda ake saƙawa domin idan mai ɗiban ruwa ya shiga ya taka shi. Sannan ya ɗebo ruwa ya fito ya cika musu jakar da yake ajiye ruwan sha. Sannan ya sake komawa karo na biyu domin ya sake ɗebo ruwan da raƙuminsa zai sha. A yayin da ya sake sauka cikin rijiya karo na biyu, ya yunƙura zai ɗebo ruwan, sai kurum ya ji an jefo masa igiyarsa. Ko da ya ɗaga kai domin ganin abin da yake faruwa, sai ya ga karyayyen mutumin nan a tsaye a bakin rijiyar. Nan take ya ce masa ya kai wannan bawan Allah mara lafiya, yaya haka kuma ka tsinka min igiya? Sai wannan karyayyen mutum ya ce ai daman sai da na faɗa maka, ni ina da niyya biyu a zuciyata. Sannan ya jefe shi da wani murmushi mai kama da na mugunta. Ko da jin haka sai wannan matashi ya ce masa don Allah ka cece ni, ka fitar da ni, Zan bar maka dukiya da raƙumi da takobi na duka gaba ɗaya. Sai karyan miskinin nan ya ce, wato so kake in fitar da kai sai ka kashe ni ko? Matashi ya ce, wallahi na ɗau maka alƙawari na amana tsakanina da Allah, idan ka fito da ni zan bar maka waɗannan kaya duka gaba ɗaya. Karyayyen mutumin nan dai ya sake cewa a'a, ba zai fito da shi ba. Daga ƙarshe ya ja raƙumi da sauran kaya ya yi gaba. To wannan shine shimfiɗar abin da ya gudana tsakanin matashi mai karamci da kuma karyayyen mutum. To kafin mu koma ga wannan bawan Allah na cikin rijiya wanda aka saka wa alkhairinsa da sharri, bari mu ba ku labarin cewa akwai wata yarinya 'yar wani hamshakin attajiri wanda Allah ya bashi dukiya mai tarin yawa. Manyan 'ya'yan sarakuna da masu ƙarfin arziki sun fito neman aurenta, wanda ya kai an samu gasa da ƙiyayya a tsakaninsu. Kwatsam ba tare da an kai ga fitar da miji ba, sai aka wayi gari wannan yarinya ta haukace. Babu abun da wannan attajirin mahaifin bai mallaka ba saboda lafiyarta. Hankalinsa ya tashi, ya shelanta neman duk wani ƙwararren boka mai warkar da ciwon hauka, amma ina, kullum al'amarin sai ma ci gaba yake yi. Bokaye daban-daban suka samu ƙofar samun kuɗi. Ƙarya babu irin wanda ba a yi wa wannan bawan Allah ba. Ya kashe musu kuɗi ba na kaɗan ba, don ma Allah ya bashi tarin dukiya da tuni ya tsiyace. Daga ƙarshe sai ya yanke shawarar duk wanda ya warkar masa da ‘yarsa zai ba shi dukiya mai tarin yawa wadda za ta ishe shi har tsawon rayuwarsa, sannan kuma zai ba shi damar ya zaɓi abu guda da yake son ya yi masa, domin wannan yarinyar ita kaɗai ya mallaka, amma fa da sharaɗin cewa ba zai ba shi komai ba matuƙar ciwon hauka bai tafi ba, sannan kuma babu wani zaɓi da zai nema a wurinsa. Labari ya gama daulolin Larabawa, wanda har sai da ta kai al'umma suna tahowa wannan gari domin ganewa idonsu wanda zai ɗauki wannan kyauta. Cikin 'yan kallo baƙi masu shigowa har da ɓarawon raƙumi mai karaya a ƙafa. Amma a can ɗaya ɓangaren, matashin Balarabe mai tausayi da karamci ya ci gaba da zaman haƙuri da karɓan ƙaddara a cikin duhun rijiya, yana sauraron abin da Allah zai hukunta masa.
Ko da dare ya yi, bayan ya sallaci sallar isha'i, sai ya ji wasu halittu kamar tsuntsaye guda biyu sun sauka a bakin rijiyar nan. Ba tare da jimawa ba sai ya ji sun shiga fira da tattaunawa. A take ya fahimci cewa ba hakikanin tsuntsaye ba ne, aljanu ne. Cikin firar da suke yi har sai da suka taɓo magana attajirin nan da ‘yarsa ta haukace. Ashe ɗaya daga cikin aljanun nan biyu shine ya shiga jikinta ta hanyar sihiri. Haka kuma ya ci gaba da bayyana cewar dukkanin hanyoyin da aka kama na tsafe-tsafe da bokanci za su taɓa warkar da ita ba, har sai idan sun koma wa hanyar shari'ar musulunci da ta koyar. Ɗan wasu aljanin ya ce, kamar wace hanya? Sai ya ce, misali, da za su samu ruwa su karanta suratul Fatiha sau 7 a cikinsa, sannan su bata ta sha, da shi kenan ta warware daga ciwon haukanta. Ko da jin haka sai ɗayan aljanin ya ce, ai kuwa ba za ta warke ba, domin kuwa ba su ɗauko hanyar ba. Duk baki ɗayansu suka bushe da dariya, sannan suka tashi sama. Duk wannan tattaunawan da ake yi, matashin saurayin nan yana cikin duhun rijiyar nan cike da mamaki da kuma fargaba, har sai da suka tashi daga firarsu sannan ya samu natsuwa. Haka kuma ya gode wa Allah da ya bashi kariya daga waɗannan aljanu, ta yadda suka zauna suka tashi ba tare da ilimin cewar yana cikin rijiyar nan ba. Can bayan sallan asubahi, lokacin da gari ya fara haske, sai ya ji kamar maganar mutane daga nesa. Ya sake nutsuwa domin jin inda magana take nufa. A sannu sai ya ji mutanen nan sun ƙaraso bakin rijiyar da yake. Jin haka sai ya daina motsi ya kuma saurara. Yana cikin wannan hali sai ya ji mutanen nan sun iso bakin rijiyar. Cikin ƙanƙanin lokaci sai suka sako igiyar tare da gugan da suka zo da ita. Ko da ya ga wannan guga nasu sai ya sako ƙasa cikin rijiya a gabansa. A nan da nan sai ya warware ƙullin igiyar da yake jikin gugar, sannan ya sake yin shiru babu motsi. Ko da suka ga sun janyo igiya babu guga, sai abin ya ba su mamaki. Bisa tilas suka haƙura. Ba tare da jan dogon lokaci ba sai suka ɗora wa ɗayansu igiya ya shiga da kansa domin ganin abin da ya faru. Ko da ya kai ƙasar rijiyan sai ya ga mutum a tsaye a kan dutse. Cikin tsoro da razana ya ce masa, mutum ko aljani? Mataci ya ce masa, mutum ne. Daga nan ya shiga bashi labarinsa tun daga farko har ƙarshe. Ko da ya kai ƙarshen labarinsa sai wannan bawan Allah ya share hawaye a fuskarsa,
Yayin da 'yan uwansa nan waje suke can a tsaye suna mamakin abin da ya faɗa musu daga cikin rijiyar na cewar mutum ne a ciki. A karo na biyu ya sake tambayansa da cewa me yasa ya tsinka musu guga a madadin ya nemi agajinsu tun farkon zuwansu. Cikin natsuwa da yanayi mai ban tausayi ya ce masa, idan na nemi agajinku daga farkon zuwanku bakin rijiyar, tsoro yana iya kama ku, ta yiwuwa daga nan ku juya ku bar ni a wurin, watakila ma ku sanar da wasu, daga nan a iya ƙauracewa rijiyar na tsawon lokaci kafin a samu mai ƙarfin halin da zai iya zuwa. Ni kuma ajali yana iya ɗauka ta kafin lokacin. Bayan sun fito sai suka samu wuri suka zauna domin sauran 'yan uwansa su ji cikakken labarinsa. Babu wanda ya saurari labarinsa cikin su face sai da ya zubar da hawaye. Ya waiwaya yana kallon raƙumansu tamkar yana nazarin wani abu. Ganin haka ɗaya daga cikinsu ya tambaye shi ko yana buƙatar abinci. Kafin ya ce eh, har ɗayansu ya zabura ya tafi wurin kayansu da ke bisa raƙumi, ya ɗauko masa abinci ya ajiye a gabansa. Bayan ya kammala cin abinci ya ƙara samun nutsuwa, sai ya sake juyewa inda suke ya tambaye su, shin ko kuna da labarin attajirin da ‘yarsa ta haukace ya shelanta kyauta mai tarin yawa? Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ƙwarai kuwa muna da labarinsa, yanzu haka muna kan hanyarmu ne ta zuwa kasuwanci, kuma lallai za mu wuce ta cikin wannan gari. Ko da jin haka sai ya gode wa Allah, sannan ya ƙara neman sanin labarin wannan yarinya da kuma yadda lamarinta ya kasance. Suka ba shi labarinta daga farko har ƙarshe. Da ƙarshe ya ce musu idan sun amince yana son ya bi su zuwa wannan gari. Baki ɗayansu suka amsa masa da cewar sun amince. Wani abu da ya bashi mamaki shine waɗannan mutanen ba su da guzurin abinci mai yawa, amma tare da haka ba su taɓa nuna masa ƙosawarsu ko ƙyamar ya ci musu abinci ba. Bayan sun ɗauki tsawon kwanaki 4 a cikin sahara suna tafiya, sai kwatsam suka ɓullo wa wannan gari gabanin sallar magariba. Kai tsaye suka wuce inda suka saba sauka a wannan gari idan sun zo, da nufin zaunawa a nan har tsawon kwanaki 5. Kana daga bisani bayan sun ci abinci sun yi sallah, sai ya nemi su bashi wasu lokuta kaɗan zuwa safiya zai dawo. Bayan ya fita bai nufi ko ina ba sai gidan wannan attajiri da daddare. Yana zuwa ya nemi izinin shiga wurinsa, aka yi masa izini. Bayan ya gaishe shi sai ya ce masa shi baƙo ne daga yankin Yaman, ya zo ne domin ya jarraba magani ga 'yarsa. Ko da jin hakan sai attajirin nan ya yi masa maraba da kuma bashi masauki. Sa'an nan ya sake jaddada masa alƙawarin da ya ɗauka ga duk wanda ya bata magani. Ko da gari ya waye sai matashin nan ya nemi a kawo masa ruwa mai kyau a cikin kwano, sannan ya karanta suratul Fatiha sau 7 a ciki, ya umarci da a kawo mara lafiya, sannan ya umarci da a bata wannan ruwa ta sha. Mamaki ya lulluɓe al'umma a lokacin da aka ga yarinya ta zabura kamar ta farka daga bacci. Nan take ta riƙa tambayar mahalatta wurin tun daga kan mahaifinta zuwa sauran, tana cewa me ya faru, me ya kawo ni nan? Bayan an yi bikin farin ciki sai attajiri ya kira matashin nan ya cika masa alƙawarin da ya ɗauka, sannan ya tambaye shi me yake so bayan wannan. Ko da ya ga wata damar ta biyu ta zo sai ya ce buƙatarsa ɗaya ita ce wannan attajiri ya aura masa ‘yarsa. Attajiri dai ya ce wannan ma ya amince. Duk abin nan da ake yi mai niyya biyu yana tsaye yana kallon wannan mai magani, yana kuma mamakin yadda aka yi suke kama da marigayi matashin da ya baro a cikin rijiya. Ko da ganin jama'a sun fara raguwa sai yanke shawarar zuwa wurin wannan matashi domin ya tabbatar da wane ne shi, shin kama ce yake masa da matashi mai raƙumi ko kuma dai shi ne. A tare da haka kuma wani sashi na zuciyarsa yana faɗa masa cewar ya haƙura ya kama gabansa saboda kada ya zamto shi ɗin ne. In ko haka ne to ya san asirinsa ya tonu. Kamar ya fasa sai wata zuciyar ta ce masa kawai ya je domin ya san halin matashin balaraban nan wajen karamci da haƙuri. Sannan a halin yanzu cikin farin ciki yake ba baƙin ciki ba. Haka kuma ga tarin dukiya, baya tunanin ma zai iya ƙyale shi ya tafi babu kyauta. Ballantana ya koma kallon cewar ya dawo masa da raƙumi da kuma sauran canjin kuɗaɗensa na ƙulle tare da takobi waɗanda ya kwashe masa ya gudu da su. Haka kuma aka yi, yayin da matashi ya ɗaga kai ya gan shi, take a nan ya gane shi, ya kuma karɓe shi hannu biyu. Daga nan ya shiga tambayarsa dalilin da ya sa ya saka masa da wannan aiki. Cikin kuka da nuna nadama ya yaudari matashi da kalamai na ƙarya da munafunci, sannan kuma ya rufe da neman gafararsa game da abin da ya gudana a tsakaninsu.
Ba tare da ɓata lokaci ba, matashin na ya ce ya yafe masa. Farin ciki ya bayyana tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Sannan sai ya tambayi matashi labarinsa bayan ya baro shi a cikin rijiya. Ya kwashe labarinsa baki ɗaya ya faɗa masa, bai ɓoye masa komai ba. Da ƙarshe ya ce masa shi yanzu ya samu garin zama, tunda Allah ya lawata shi da dukiya mai tarin yawa. Shi kuwa mai niyya biyu ya ce masa ai ko kwana ba zai yi ba, a ranar yake son tafiya, domin kuwa daman shi ma hanya ce ta kawo shi.
Daga nan ya waiwaya ya kalli abokan tafiyarsa waɗanda ya sa aka ƙaraso da su wurinsa daga can masaukinsu. Ya ce musu, wannan bawan Allah ɗan uwana ne. Ko da jin haka suka yi farin ciki da mamaki. Shi kuma mai niyya biyu ya sake faɗawa cikin kogin tunani da mamakin yadda wannan matashi ya rufa masa asiri. Haka kuma sai ya sake gabatar da su a gare shi, ya ce su ne suka fitar da shi daga rijiya. Haka suka zauna har azahar suna tattaunawa a tsakaninsu cikin farin ciki, yayin da gidan attajiri yake cike makil da al'umma masu taya shi murna da farin ciki, bugu da ƙari kuma ga shirye-shiryen biki. Yayin da azahar ta yi, rana ta yi zawali, sai mutumin nan ya ce wa matashi shi fa zai tafi, sai shekara mai zuwa zai dawo gare shi. Aka yi mamakin saurin ficewarsa daga wannan gari a lokacin da biki yake fuskantar su mai girman gaske. Ashe ruwa baya tsami banza, ba wani abu ba ne ya kori wannan mutumin daga wurin matashin attajiri face hassada. Don haka sai ya fita da niyyar shi ma zai je wannan rijiya ya shige ta da yammaci, gab da lokacin da aljanun nan suke zuwa fira. Kwanansa kusan 20 a wurin wannan rijiya. Kullum idan magariba ta kusanto sai ya shiga ciki, a nan zai kwana cikin tsoro da fargaba da kuma tsugunne a kan dutse, amma shiru babu labari. Idan safiya ta yi sai ya kama igiyar da ya ɗaura daga waje ya fito. A haka haka sai da ya cinye guzurinsa har yunwa ta fara kama shi. Babu inda hankalinsa ya tashi sai lokacin da ya ji wasu matafiya suna labarin yadda aka yi shagalin biki na yar attajiri da matashin Balarabe. Ranar da ya cika kwana 21 a wannan wuri, har ya fara yanke shawarar komawa saboda tsoron kada yunwa ta halaka shi, sai kawai kwatsam can cikin dare ya ji kamar saukar waɗannan aljanu a bakin rijiya. Ashe daman bisa al'adarsu duk bayan kwana 30 suka haɗu a nan su tattauna batun al'amuran da suka faru.
Nan take sai ya kasa kunne domin jin abin da za su faɗa a firarsu. Ɗaya daga cikinsu sai ya ce wa ɗan uwansa, shin ka ji labarin warkewar 'yar attajiri? Ya ce ƙwarai kuwa na ji. Sai ya ce a ganinka ya aka yi suka samu maganin wannan hauka? Ɗayan aljanin ya ce ai babu makawa, lallai akwai wani mutum cikin rijiyar nan yana sauraron mu a lokacin da muke tattaunawa. Jin hakan sai ɗayan aljanin ya ce ai kuwa idan haka ne kamata ya yi mu cike rijiyar nan da ƙasa, yadda nan gaba babu wanda zai ƙara shiga ballantana ya ji abin da muke tattaunawa. Dan uwan ya ce lallai kam haka za mu yi, ka zo da hikima. Ai kuwa yayin da mai niyya biyu ya ji wannan shawara da suka yanke sai ya kwala ƙara yana cewa su saurara su ji, akwai mutum, kada su yi kisan kai, su saurara su ji abin da ya kawo shi, ba shi ba ne ya ji firarsu. Kafin ka ce kwabo, aljanin nan sun cike rijiyar nan. Ashe ita ce kabarin mai niyya biyu. Wannan shine ƙarshen hikayar Balaraban ƙauye mai karamci. Kafin nan ya kamata mu ji muhimman darussan da ke cikin wannan hikaya. Na farko, wajibcin kyautata niyya a zuciya. Na biyu, babu wanda yake mutuwa face sai ya samu arzikinsa na duniya wanda Allah ya nufa zai samu. Na uku, aljani ba shi da ikon cutar da kai sai idan Allah ya yarda. Na huɗu, riko da hanyar shari'a yayin maganin shafar shaidanu shine kadai yake kaiwa ga mafita. Na biyar, muhimmancin rufawa dan uwanka asiri ba tare da ka tozarta shi ba da sauransu. To alhamdulillah yan uwa, fatan kun ji daɗin wannan hikaya da muka kawo muku. To idan ka ji wannan daɗin hikayan, na so ka danna mana liking, in baka yi subscribe ba sannan ka danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha, insha Allah za mu dinga kawo muku hikaya masu darussa daban-daban. Taku Zainab Musa Usman ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.